Wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. A nan muna Zulhulaifa. Zulhulaifa shine miƙatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, miƙatin mutanen Madina wanda ya fi kowanne nisa daga Makka. Wannan waje yana da albarka, yana da tarihi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga Madina ya zo a nan wajen ya yi sallar la'asar, a nan ya kwana, sannan ya yi harama da hajji. A cikin dare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a hadisin Sayyidina Umar, ya ce wani ya zo, wato wani mala'ika ya zo masa daga Ubangijinsa, ya ce da shi: salli fi hadhal wadi mubarak wa qul umratan fi hajja. Ya ce kai sallah a wannan wadi mai albarka, ka ce umra a cikin hajji. Wannan ya nuna cewa na farko dai wannan waje ne mai albarka, tun da gashi abin da aka gaya masa. To shi yasa ne ake so mutum in zai yi harama daga miƙatin Madina, in ya zo nan wajen ya yi sallah. Hakanan Abdullahi bin Umar ya ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shigowa ta nan wajen ta hanyar bishiya, kuma ya fita ta hanyar wajen rurumi al-mu'arras. Albarkar wannan waje shine ya sa ma wato in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo daga tafiya, kamar ya dawo daga hajji, sai ya sauka a nan wajen ya kwana dan kada ya shiga cikin Madina cikin dare, sai gari ya waye sai ya shiga. Saboda haka Abdullahi bin Umar shi ma yake aiki da wannan sunna. Ko da in ya dawo daga tafiya, kafin ya shiga Madina sai ya zo ta wannan wadi ya yi sallah, saboda albarkar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa an gaya masa cewa wadi ne mai albarka. Saboda haka waɗannan, wato in Allah ya sa mutum ya zo waɗannan wurare da falalarsu ta bayyana a harshen Annabi Ibrahim da harshen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mutum zai ta shiga cikin alheri ne bayan alheri. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ibadanmu. To kuma a nan ake yin harama. Mutanen Madina ba sa ƙetare wannan wajen in za su yi harama, in dai ba kamar mutanen da suka zo daga Najeriya ba, wanda suka yi niyyar su tsaya a Juhfa, wanda shine miƙatin da yake gaba kamar kilomita kamar 200 daga nan. Amma ai mutum ba ya bar miƙatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya je wani miƙatin, duk da an halatta masa. To wannan dai ya nuna muhimmancin wannan waje. Allah ya bamu albarkacin
Wannan duk alhazan da suka zo daga duniya, kowa daga nan yake yin miƙati ko kuma akwai wani gurin da ba wannan ba?
Eh.